Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah madaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rahama da ke cin garin Bauchi, a wannan unguwa ta Wunti, wanda aka fi sani da masallacin Malashe. Yau muna 26 ko ga watan Rajab, hijira 1447, wata ya zo daidai da 16 ga watan 1 miladiya 2026. Daidai wannan lokaci da ɗan uwa Dr. Ibrahim Adam Umar Disina ya ke gabatar da karatun wannan littafi mai albarka, littafin Sahih Bukhari, a wannan masallaci kowace Juma'a tsakanin magariba da isha'i. Sakamakon baya gari wannan, insha Allah za a ci gaba da karatun, za a dora daga inda aka tsaya da izinin Allah mara sarki. Muna fatan Allah mara sarki ya albarkace mu da karatun da za mu yi, ya ba mu ikon faɗar abin da ke daidai, ya nesanta mu daga yin kurakurai. Idan mun samu kuskure, Allah masarki ya fi mana. Kuma fatan Allah masarki ya fahimtar da mu abin da za mu karanta da kuma abin da za mu faɗa. Ana cikin Kitabul Jihad wasiyar, babi na 19 a cikin littafin, shine babu fadal qaulillahi ta'ala: wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadlihi wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa lahum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al mu'minina. Wannan shine babin da Imam Bukhari ya buɗe babin da shi, wanda daga ta'adarsa in zai yi tarjaman babi, wani lokacin yana tarjama babi, watan ya buɗe babin da wata aya ta Ƙur'ani, ko kuma ya buɗe da wani asar na sahabai ko wani hadisi mu'allaki wanda ba tare da ya koro sanadinsa ba, wanda shine ake kira hadisi mu'allaqat ko na Bukhari. Wanda babin yana faɗar falala na faɗin Allah mai sarki ga mutanen da suke da wannan sufar da wannan aya take kunshe da ita, zai faɗi falalarsu. A ƙarƙashin babin ya kawo hadisai guda biyu, wanda kuma malamai su yi ƙoƙarin faɗar menene ita alaƙar wannan ayoyi da ya buɗe babin da shi da kuma su wayannan hadisai da Imam Bukhari ya kawo su a cikin wannan babi ɗin da yake cewa babu fadil qaulillahi ta'ala, babi da yake bayani akan falalar faɗin Allah mun sarki ga mutanen da suka sifatu da wannan siffar da take cikin wannan ayoyin nan. Bayan a baya kusan babin farko ya faɗi fadalar jihadi ko farkon babin da ya fara kawa, ya buɗe shi ma babin da ayar inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum bi anna lahum aljannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'ada alayhi haqqan fit tawrati wal injil wal qur'an. Babin da yake bayani akan falalar faɗin Allah masarki cewa waɗannan da Allah yake sayan rayukansu sakamakon jihadi da suka yi wajen ɗaukar kalmar Allah madaukakin sarki. Ta kenan jihadi na da falala, kuma na san hadisai da babu da ya gabata an faɗi shi ma'anar jihadin da kuma falalarsa. Don duk abin da ka ga har an faɗi falalarsa, to yana da amfani. Sa'annan kuma akwai yadda ake yin sa, ba haka na ba ne ake samun falalar ba. Duk wani abu da sunan ibada bai ansa sunansa sai in an yanda aka ce a yi, sai an yi yanda aka ce a yi. Wannan jihadi da ake magana ba kawai haka nan daga an ce an faɗi falalar masu jihadi ba kawai yake nan, misali mutum ya je kawai ya fara jihadi ba. Ala Dole sai in yayi yanda aka ce yi tukunna za a ci yayi jihadi. Ai mun samu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ransa, sahabansa a gabansa, wani ya zo ya sallah a masallaci. Manzon Allah ya ce irji fa salli fa innaka, ka koma kai sallah domin kai ba kai me ba. Amma fi sallah ya yi a zahiri sallah yi ko sallah yayi, amma manzon Allah ya ce irji fa salli fa innaka, ka koma kai sallah domin ba kai sallah ba. Yake na mutum zai iya yin sallah idan bai yanda aka ce ba ya zama bai sallah ba ko? Mutum zai iya yin azumi idan bai azumi yanda aka ce ba bai azumi ba. To haka nan kowace ibada, kowace mu'amala, duk wani abu da musulunci ya faɗi yanda za a yi, to bai ansa sunansa sai in an yi yanda aka ce a yi. Yasa akwai wata ƙa'ida da malaman fiqh suke tafiya kai, malaman usul suke cewa man taraka al-ma'mura lam yabra illa bi fi'lihi. Man taraka al-ma'mura lam yabra illa bi fi'lihi. Duk mutumin da aka umarce shi yayi wani abu wanda wannan abin musulunci ne ya tsara yadda za a abin, to idan bai yanda aka ce a yi ba, to ba zai ansa suna yawan wannan abin ba. Mun gane? Man taraka al-ma'mura lam yabra illa bi fi'lihi. To da yawa nan suna ɗaukar nusu da suna bugana akan jihadi, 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 su je su yi jihadi, har waɗansu wanda ba musulmi ba suna shawwaha sunan musulmi da cewa musulmi 'yan ta'adda ne. Ana faɗa ko? Cewa musulmi 'yan ta'adda ne. To tsarin ɗan adam, yadda Allah halicci ɗan adam tun daga farkon duniya har zuwa yau, a tsarin ɗan adam yana iya yin faɗa a kan huruminsa da aka shiga. Babu da yake sa a iya rikici fito na fito har a zub da jini, ɗan adam ya ɗauki makami, wani ya ɗauki makami ya iya zuwa wani ɗan adam idan aka taɓa dukiyarsa ko aka taɓa mutuncinsa ko aka taɓa nasabarsa ko wani abu da nasa ne in aka taɓa, yana iya yin faɗa kuma ya iya faɗa a kan me? A kan waɗansu dukiyarsa. Haka nan wani abu da ya yarda da shi, ya imani da shi, ya yarda da shi, sai aka zo aka nemi a sawwaltar da wannan abin, zai iya faɗa? Shi kenan. In mun duba tarihin jihadi gaba ɗayansa daga farko lokacin da mazala fara zuwa, sai dai shekara 13 a Makka yana kira zuwa ga addini, yana kira hankali, dukkan waɗansu salo da usulubi na bin sannu-sannu manzo Allah sallallahu alaihi ya bi ko har makanta ne mata gagare shi da sahabansa. Aka yi hijira zuwa ga Habasha. Da ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi kansa ya yi hijira da shi da sauran sahaban da ba su tafi Habasha ba, suka tafi Madina. Suka je can ɗin ma ba a ƙyale su ba. Lokacin da ka ta hijira yana jira gani da yawan sun silale ne, sun bar dukiyoyinsu da ‘ya'yansu. Hatta manzo Allah sallallahu alaihi akwai yarsa ta aure Zainab da yarta Umama. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam uwar Umama kai Zainab ita ce uwar Umama wacce manzo Allah ya sallah da ita ɗin nan ko ya sallah da ita a hannunsa. To lokacin da manzo Allah ya hijira bai iya tafiya da ita ba, tana ƙarƙashin Abul As. Sai bayan waɗansu lokaci tukuna ta hijira ta tafi manzon Allah sallallahu alaihi. Wani abu ne sananne, dukiyarsu da komai bayan an kore su, yan gari ne, yan asali ne, an kore su. Yanzu rikici nawa ne ke faruwa akan gona, akan gonaki har a yi kashe-kashe? Ana yi haka ko ba yi? Akan gonarsa ce. To barantana a ci a kore mutum daga garinsa, ba zai iya faɗa ba. Haka nan so nawa ake rikici a tarihin ɗan adam, idan aka saba waɗansu mabadi ɗin sai na iya faɗa har a yi kashe-kashe. Kwanan nan wani ba ya saba waɗansu ba ne a kan mabadinsu, aka je babban mutum aka je aka ɗauko shi, yana bacci aka je aka ɗauko shi. An yi haka ko ba yi ba? A yake nan tarihin ɗan adam yana iya yin faɗa a kan mai waɗansu muradansa, musamman akan in an kai shi bango. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man qutila duna malihi fa huwa shahidun wa man qutila duna irdihi fa huwa. Duk mutumin da aka nema ƙwace ba dukiyarsa, in tsananin kishi da Jin haushin ya tara dukiyar nan, kawai mutum ya zo ya nemi ya ƙwace mara salin alin, ya yi kukan kura, ya nemi su yi buga da wannan wanda zai kwatan nan, har bisa tsautsayi wannan ya salwantar da ransa. Shi ne aka ce mara ya yi shahada, aka mar albishir da shi shahidi ne, Allah zai bashi ladan shahada. Da haƙƙin waɗannan mutane da aka fito da su daga garin Makka, aka kore zuwa ga Madina, waɗansu aka jefa zuwa ga Habasha, suka watse, suka bar dukiyarsu da iyalansu. Sannan kuma aka nemi a zo a Makan a hana su zama, a Madina aka nemi a hana zama lafiya. To kana ganin su zauna kawai, in da dan an fi ƙarfinsu ne, yanzu yake ne a bar su? To yana tuna aka ba su damar su kare kansu. Uzunna lil ladzina yuqataluna bi annahum wa anna la ala nasrihim laqadir. Tukuna aka ba su izini bayan sun dawo garin Makka, Madina kai daga Makka. To duk wani falalar jihadi da komai da aka riga aka faɗa shine bayan an shar'anta jihadi ne. A yake na musulunci ba ibtida'an ya fara shar'anta menene ba, a ji a yi ta jihadi, a ji a yi ta kaza ba. Da Allah yake cewa waqtuluhum haythu thaqibtum wa akhrijuhum wa akhriju min haythu akhrajukum. Kenan kuma ku yaƙe su din ku same su, sannan ku fitar da su daga inda suka fitar da ku. Duk duniya, duk duniya mutumin da aka ce an fitar da shi daga garinsa da ƙasarsa, ga hin ana ta yaƙe-yaƙe a gari, a garuruwa, ana kakkashe mutane akan rikici na me, na gari, na yanki, akan rikici na an taɓa waɗansu muradansa ko dukiyarsa ko mutuncinsa, ko shi ɗan gari ne an nemi hana shi zaman gari, ko kuma yana neman ya samu 'yancin yankinsa, duk ana yi haka ne. To in ka kula, musulunci ba wai haka na rana tsaka ba ne kawai aka shar'anta jihadi a ji a ta kashe mutum ba dan bai zamanto cewa ya yi musulunci ba. La, farko abin da aka fara kira ne zuwa ga addinin Allah, wanda ya ga dama ya shiga, la ikraha fi din. Amma saboda an ci mutuncin musulmai, an tsokane su, an ƙwace musu dukiyoyi, shine aka shar'anta, shi aka faɗi falalarsa. Saboda tunda abin za ka iya kare kanka, to shi aka faɗi falalar jihadi din. Ko da ka mutu baka mutu a banza ba. Mun fahimci wannan? To wannan shine duka abu bayanai da ake ta bayani akan jihadi. Muna cikin jihadi saboda waɗansu suna shawwa sum'a na musulunci, su nuna kaman musulunci addinin ta'addanci ne. La, addini ba addinin ta'addanci ba ne. Musulunci addini na zaman lafiya. Sa'annan shar'anta jihadi da aka riga aka yi, ɗan adam daman a tsarin ɗan adam, rayuwar ɗan adam yana rikici akan in an taɓa an shiga huruminsa. Haka ne? To yake nan shi kuma musulunci aka ce idan aka taɓa addinin ka, aka nemi a hana ka yin addinin ka, to shi kenan nan daidai ku mutu. Yake nan wani za a taɓa wayansu gonarsa ya je su yi buga buga har ya mutu, to ina kuma za a zo a taɓa addinin ka? Mun gane? Sannan an samu wanda ba musulmi ba sun yi faɗa akan addini da kishin addini. An yi hurubus salbiya a ƙasar Turai, sun yi faɗa akan addini. Wani abu ne sananne. Sun kashe mutane kuma akan addininsu. To mu addininmu da ya shar'anta jihadi yana da ƙa'ida. Shi yasa ma idan ka yi shi ba yanda aka ce ba, ka yi aikin banza. Kamar yadda mutumin da ya sallah ba yanda aka ce ba, ba za ta karɓu ba. Manzo Allah ya gaya wani ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Mun fahimci wannan? Idan an ce jihadi ba haka nan kawai ake yi ba, kawai ka ji balar jihadi kawai ka ɗauki bindiga zuka je ka kashe mutane. La, sai ya cika sharuɗansa. Duk jihadin da bai cika sharuɗansa ba, an yi aikin banza, ba jihadi sunansa ba. Mun fahimci wannan? To nan faɗin Allah mun sarki ya faɗi falalar qaulin lahi ta'ala, faɗin Allah da ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan. Kada ka yi tsammanin mutanen da aka kashe su wajen ɗaukar kalmar Allah, wajen ba da kariya wa addinin Allah, ka ɗauke su amwatan, matattu, kawai sun tafi mushe. Kamar yadda wani ya je kawai idan ya yi faɗa akan shirme, akan wani abu na banza wanda ba na addini ba, ba akan mutuncinsa ba, ba akan wani abu na za a zalunce shi ba ne, ya je faɗa kawai akan banza, akan hamiya, shi ya tafi a banza. Amma wanda akan addinin Allah ne, akan kare addini ya yi jihadi, ya nemi ya kare addininsa har ya mutu a wannan buga'in bugar, to kada ku yi tsammanin sun mutu mushe. La, ba matattu ba ne, bal ahya'un, lamarin yadda yake ma su rayayyu ne, inda rabbihim yurzaquna. Allah man sarki zai Azarta su a cikin kabarkansu tun a rayuwar da suke ta barzakhiya, hayatul barzakhiya, za a ci gaba da azarta su. Farihina bima atahum Allah, za su yi farin ciki matuƙa sakamakon abin da Allah madaukakin sarki ya ba su bayan sun mutu a wajen ɗaukar kalmar Allah madaukakin sarki. Allah ya azurta su da wani arziki wanda akwai asar, akwai hadisai da suka nuna idan aka azurta su da wannan abun, har ma za su ke fatan ina ma 'yan uwanmu da suke duniya da ba su mutu ta hanyar jihadi ba su san labarin da muke. Shine to ma sanadiyar sabon nuzulin ita wannan aya ɗin nan mun ji, shine suna tamanni lokacin da Allah mu sarki bayan ya saukar da ayar, ai bayan ya ɗauki ransu ta hanyar sanadiyar jihadi, su ga irin larin da aka musu, shine suke cewa ya Ubangiji, wannan duka namu ne sanadiyar wannan mutuwa da muka wajen ɗaukar addinin ka. Yace eh, ya ce habbaza, ina ma ƴan uwanmu da su samu wannan labarin. Shine ce zan isar musu, shi Allah shi zan isar musu. Shine akwai asar na baban Jabir yake cewa ya rabi ballig qaumi, ya Ubangiji ka isar da wannan saƙon irin abin da ka mun na arzita da kai, farihi na bima atahu lakum, suna masu farin ciki akan abin da Allah ya ba su. To ka isar wa ƴan uwana da suke baya, jama'a na ka isar musu halin da yake ciki min fadalihi. Wa yastabshiru bil ladzina lam yalhaqu bihim, har ma ana suna yin albishir ga waɗannan da ba su samu kansu sun haɗu da su ba a irin wannan falala da Allah mana suke falanta su sakamakon mutuwa wajen addinin Allah masarki. Cewa daga cikin khalfi wanda suke bayan su, cewa Allah khawfun alaihim, ba su da tsoro, ku gaya musu, a gaya musu ba su da tsoro, kowa ma ya fatan jihadi. Wala hum yahzanun, ko ba su bakin ciki ba, za su tsoron abin da suke fuskanta ba, ba za su bakin cikin abin da suka bari ba. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah, za a musu bishara da ni'ima daga wajen Allah masarki, fadalan da wata falala. Wa anna Allah la yudiyu ajral mu'minina, Allah masarki ba zai tozartar da ladan mu'minai ba wanda suka yi addini, suka bi abin da Allah ya ce, suka yi jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah masarki. To wannan duk wani falala ka ji an faɗa akan jihadi, sai mutumin da ya jihadin irin yadda musulunci mai ya koyar. Amma da zai kuskure a hanya, bai irin jihadin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi koyar ba, bai cika sharuɗan da ake cikawa gabanin a yi jihadi ba, to ba zai ansa sunan jihadi ba. Wannan falar da zai samu ba zai ansa ta ba. Kamar yadda sau da yawa mutane su yi azumi amma ba su da ladan azumi. Me yasa? Saboda ba su yi abin da aka ce su kiyaye a yayin azumi ba. Kamar yadda wani zai yi zakka, dan bai yadda ta dace ba, to bai yi zakka ba. Ta haka nan da mutum ya yi jihadi bai iri yadda aka ce ba, bai yi zakka ba. Makasudin jihadi ba kawai a je a kashe mutane ba, la, in za a yi addinin, addinin Allah zai ɗaukaka, zai isa ba tare da sai an zuba da jini ba, shikenan. Zub da jinin saboda kariya ne, kar a hana ku addinin, kar addinin ya samu tasgaro a hanya. An gane? Shi ne kamar yadda mutane suke iya zuwa su yi fada, su yi rikici don kare gonakinsu. Wani ma zai je ya fada ne don kare masarautarsa, ko ba kawai suna tarihin masarauta kaza, ya iya ɗaukowa makami don ya kare tarihin wannan masarautar. Ɗan adam yana yi wani yankinsa, su ne 'yan asali a gurin, kawai zai iya zuwa ya kare. Ɗan adam ya saba da wannan. Gabanin zuwan musulunci, manzala sallallahu ya samu Laraba akan ɗan abu kaɗan za su ta rikici. Dab da komawar manzala sallallahu alaihi Madina a kusan shekara ta 11 bayan annabta manzala sallallahu alaihi, aka wani mummunan yaƙi tsakanin Aus da Khazraj, ya tafi da rayuka mutane da yawa, wani ya kuka da suka saba yi tsawon shekaru a lokacin jahiliya. Yasa musulunci da ya zo ya sharɗanta jihadi a wajen ɗaukar kalmar Allah, ya ce to dole ga sharuɗa da an kiyaye. Ga sharuɗan da za a kiyaye in an je ma ana kiyaye waɗanda za a yaƙa. Daga cikin yaƙin musulunci da ake na jihadi musulunci, ba a kashe mata, sai dai idan mata ta ɗauko makami ta shigo filin daga, ana ga tana ɓarnawa musulmi, to ya ɗauke ta. Amma haka nan mata ba a kashe ta, ba a kashe yara, ba a kashe tsofi, malaman addini ba a kashe su, Ba a ɓarnata gidaje, ba a ɓarnata hatta in gari akwai gurin ibadar da ake addini a garin, kamar coci-coci da guraren bautar Yahuda, duk ba a kashewa. Fada-fada ba a kashe su. Duk wannan jihadi da musulunci ya koyar. To ina ga wanda zai zo jihadi a masallaci? Sunan su jihadi? Dole mu kiyaye wannan. Da haka musulunci da yake bayani akan falar jihadi, falar jihadi ba ta'addanci ba ne. Kamar yadda wani ɗan kwangilar Yahuda yake ɗauka cewa hadisan manzala suna koyar da jihadi, duk hadisan ma da yake koyar da ta'addanci bai yarda da shi ba. To ai hadisai yadda suka yi nuni masu kafa da falalar jihadi bai kai ayoyin Qur'ani ba. Yanda a Qur'ani aka dinga cewa a kashe waɗanda ba musulmi ba ɓaro-ɓaro haka idan nan in an cika sharaɗin, hadisai ba su faɗa ba. Yanzu yin hadisan umartu an qatilan nasa ta shaɗu Allah ila illallah, wayannan nau'in hadisan da wayannan man badala dinahu faqatuluhu, ba yi wayannan ba ne. Ba za ka nemo hadisai wanda suka fito ɓaro-ɓaro kamar wayannan ba guda 10. Amma ayoyin Qur'ani ga sunan, duk inda ka juya ga sunan. Wa qatlul mushrikina kafatan kama qatalun kafa, qatlul mushrikina kafatan kama qatalun kafa, wa qatluhum haythu thaqiftum akhruju min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al-qatl, qatil ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min allazina utul kitaba hatta yu'tal jizyata an yadin wa hum sagiruna. Wannan duka ma da qatil ladzina la yu'minuna billahi, ka kashe waɗanda ba su imani da Allah ba haka nan kawai, wanda bai imani da Allah ba kawai a kashe shi, a akwai sharuɗa. Wala bi yawmil akhir wala yadinuna dinal haqqi min allazina utul kitaba hatta yu'tal jizyata an yadin wa hum sagiruna. Nan ya kun samu sulɗa ake magana, kuna da shi kuma su ne suka nemi su shiga hancinku, to shine ya yi wannan. Idan kuka fi ƙarfin kuna gari daula ce ta musulunci, to kenan su su ba da jizya, sa'an musulmi kuma su ba da zakka. Musulmi da ake zaune gari da su ɗaya da musulmi da kafirai, musulmi suna ana karɓar zakka a wajensu, su kuma kafiran da su kuma sun yarda an fi ƙarfin su a garin musulmai, shikenan ya zauna tunda ba sa zakka su, sai a karɓi jizya. Wannan zakkar ita ce ake kawo baitul mali. Sa'an jizya mai ina ake kai ta? Baitul mali. Shikenan shine wajen mashru'in karɓar jizya, ba haka nan ba. To hai hadisan da aka ce umirtu an uqatila an-nas ta sharu la ilaha illallah, ba haka nan ba kawai. Kawai duk wanda ba musulmi a ji a kashe shi ba. Kamar yadda qatul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinu dinal haqq. Wannan aya ce ta Qur'ani ai ko? Shi mai wannan magana ba ya yarda da Qur'ani ba, ya ce Qur'ani ma zalla. To shi ita ce ta Qur'ani ya ce qatul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min allazina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagi. Wa ya faɗi wannan? Allah. A fahimtar magabata suka ce ba haka nan kawai dan an ce qatul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir kawai a ji a dinga kashe mutane da ba musulmi ba, haka aka faɗa ba. Sai ya cika sharuɗansa. Kamar ma in ya je ya kashe haka nan ba da sharuɗansa ba, ya yi aikin banza kuma Allah zai kona shi. Kamar yadda sallah da ya ce azamul ibadati, in kai sallah ba yanda aka ce ba, ba kai sallah ba, irji fa salli ba innaka lam tusalli. Ke sa wani masi'u salat da ya sallah ya ce da ka mutu da wannan sallar to da ka zo da wata sallar da ba ita ce na zo da ita ba ko? Mutumin ko da ya mutu yana sallar da ba manzo Allah ya zo da ita ba, me matsayinsa? Shi nan take manzo Allah ya koya masa. In mun yadda wannan ayar ba ta'addanci ba ce, haka ne? To hadisai suka zo akan falar jihadi su ma bai menene? Shikenan. Ai babu wani hadisi da ke koyar da me? Kamar yadda babu wata ayar da take koyar da ta'addanci. Iya magana da ake cewa an ce a yi, to yaushe ake yi, ya ake yi? Duk wata falala da ake faɗa ta jihadi ana samun ta in an yi shi yanda ya dace. In aka yi shi ba yanda ya dace ba, to ba wai ladara sa ba, za a koma da alhaki ne. Wai wane da basura ya je barbara ya dawo da me? Da ciki. Maimakon ya je ruwa kawai kenan ya dawo da ciki. Wannan kar magana na Hausawa, mutum ya je wani abin da yake so ya cimma, shikenan dan ya ci galaba, ya aka ci galaba a kansa. To wannan shine. To da haka wannan a matsayin hadisai da ake taɓa yada akan falar jihadi, falar jihadi ba kawai ana faɗar su ba ne, ma'ana kawai a yi jihadin ta kowannan gaba shikenan kuma a samu ladan jihadi ba, sai an yi yanda aka ce.
Yasa cewa man taraka al-ma'amura lam yabra ila bi fi'lihi, ay lam tabra azimatu ila bi fi'lihi. Duk mutumin da aka ce ga wani abu da ya kamata yi da sharaɗi, yana buƙatar sharaɗi, yana buƙatar rukuni, yana buƙatar laduba, to sai in ya bi sharaɗin, ya bi rukunin, ya bi laduban tukuna menene za a ce wannan abin ya faɗi a kansa in sallah ce. To Allah taimake mu. To wai wannan ita ce ayar. To akwai hadisai da shi Imam Bukhari ya kawo su ƙarƙashin ita wannan ayar. قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك قال دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم الذين قتلوا أصحاب بئر معونة 30 غداة على رعل وذكوان وأسية أست الله ورسوله. قال أنس أنزل في الذين قتلوا ببئر معونة قرآن فقرأناه ثم نسخ بعد بلغوا قومنا أن قد لقينا ربنا فرضي عنا ورضينا عنه. Wani hadisi daga Ismail bin Abdullahi daga Malik. In Malik wani Malik ne? Malik bin Anas. Kenan tsakanin shi Imam Bukhari ai bai ruwaci hadisai kai tsaye daga Malik ba ko? Sai da akwai wasiɗa. Na Malik kuma daga Ishaq bin Abdullahi bin Abi Talha daga Anas bin Malik, Allah kara masa da. To wannan suna hadisan manzo Allah ba. Ba wani magana da a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ya ce kaza, sai an yi mene? Sai an samu wanda ya ce, ya ce, ya ce. Yanzu Allah, yau ina ake maganar mutuwar Sardauna yanzu shekara nawa? 60 ko? Yanzu ni zan iya cewa Sardauna ya ce kaza? Zan iya faɗa, amma in ta me? Ta wasiɗa. Saboda ni ban ga Sardauna ba, in ce yanzu magana, duk magana da aka ce Sardauna faɗa in ce ƙarya ne? Mutuwarsa shekara 60, lokacin ba a haife ni ba. Amma Sardauna ya faɗi maganganu da yawa, ya aikata ayyuka da yawa. Saboda ban rayu da Sardauna ba, a ce duk abin da ya faɗa ƙarya ne? Shi kenan iya kawai cewa wa ya faɗi maganar? Wa ya faɗi maganar? Mun fahimci nan? Shi ne malaman hadisi suna bibiya ne, wanda ya ce wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, sai a bibiye shi. Malik dai ma'arufi ne, sananne ne, an yi Malik. Yanzu ka ce ba a yi Malik ba, wannan mukabara ne. Daidai yake mutum ya ce ba a yi su Aflaton ba, su Aristotle, wannan manya-manyan 'yan philosophy ne na tun gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manya-manyan arna ne wanda 'yan boko suna me, suna ambato su. Duk kusa wannan boko ya da an yi me? An yi suwa Aristotle, su Aflaton, yanzu 'yan baya ba da su Kalamas, an yi su ko? Saboda ba mai zamani da su bai mace ƙarya ne? Fine. Wanda ya saba wa hankali. Iya kawai waye ya ce Malik ya faɗi magana? Imam Bukhari tabbas bai zamani da Imam Malik ba, to amma ya yi zamani da wanda ya zamani da Maliku. To da haka shi bai ce Maliku ya faɗa ba, na ji a wajen Maliku ba, a na ji a wajen, ya ji a wajen malaminsa, wanda shi kuma ya ji a wajen mene? Malik. Shi kuma Malik ya ji a wajen Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha an Anas. Shi Malik bai zamani da waye ba? Da Anas ba. Amma ya yi zamani da wanda suka yi zamani da wa? Da Anas. Kamar yadda Imam Malik bai zamani da Ibn Umar ba, amma ya yi zamani da Nafi. Nafi malamin Imam Malik ne bayan rasuwarsa. Bayan shi kenan. Yanzu kaga wannan hadisi da Imam Bukhari ya faɗa, ya faɗi daga wanda ya ji, wanda ya ji kuma an san sun haɗu da wane, wane sun haɗu da wane, shi kenan khalas. Sai mace ƙarya ne? Ya saba yanda labarin, yanda duniya na take tafiya akai. Duk labaran theory da aka yi su a duniyar ilimi na boko da duniyar tarihi wanda tura suka dawwana suka faɗa, wanda yau suna da tarihin abubuwa wajen shekara ɗaruruka, wanda kuma suna iya cewa saki baki an yi kaza lokaci kaza, lokaci kaza, lokaci kaza. Wanda suke iya faɗar yanzu ba su yi zamani wancan zamanin ba. Kawai ya suka yi, sun bibiyi yanda labarin yake ta inda ya zo musu, shi kenan, shi ne abin da ake buƙata. In muka ƙara, shi kenan.
Shi ne ce da'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qatalu ashab bi'r ma'una. Wai sahabban manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam aka kashe mutanen da ake musu qissatu bi'r ma'una, wanda aka ji waɗansu kabila ne da Ra'ul da Zakawan da Usiya suka kashe mutane wajen 70 daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwana wata guda yana musu addu'a, wata guda yana musu addu'a, addu'a ta alqunut, yana tsine musu albarka, yana musu addu'a saboda sahabban manzo Allah zarata suka kashe wajen mutum 70. Yace asatillah wa rasuluhu, sun saba Allah da manzansa. Qala ana ya ce unzila fil ladzina qutilu fi bi'r mauna, wannan ayar wala tasbanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya inda rabbihim yarzuqun. Manzo Allah hankalin sai ya tashi da wannan mummunan labarin da ya ji. Cikin dare suka kai musu hari, zuwa gari ya waye sun kashe wajen mutum 70. Ko yau ko aka ce mutum 70, kashe mutum 70, ai ba ƙaramin mutane ba ne. Yanzu duniya take da yawa, ba na tana wata lokacin da duniya ba ta da yawa. A duniya da ba ta da yawa yanzu, lokacin kwanan nan an je an ɗauko wani babban mutum a garinsa, yana da dogara da komai, iya wanda ake iya hikaitowa an kashe mutum 30 da wani abu ne wani aka kashe, amma aka je aka ɗauko shi daga inda yake, mutum 30. To su wayannan sun kashe wa sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duniyar yau fa, duniyar yau ne ma ake a rage ta ma, amma yawanci da mutane kashe yan 30 da wani abu ne. Bana tana sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin mutanen sahabbansa 100,000 ne, har ya mutu ya bar su 100,000, ba su ba 100,000 ba. Aka ce an kashe zaratan sahabbai mutum 70, dole hankalinsa ya tashi. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga musu addu'a ta tsinuwa, Allah masarki ya tozarta su. To shine Allah masarki ya saukar da wani ayar, har a lokacin ma aka saukar da wata aya, ayar da aka yi nasakhinta. Aya ce an yi irin wacce aka yi nasakhin tilawata da kuma abin ɗinta, ma'anarta cewa ƙala Anas unzila fil ladzina qutilu bi bi'r ma'una qur'anu, an saukar da qur'ani, wato wasu ayoyin qur'ani ga wayannan sahaban da aka kashe a bi'r ma'una. Qur'anu shine ayoyin qur'ani, fa qara'anahu, inji ana ya ce wannan ayar mun karanta ta, yana daga cikin nau'in ayoyin da aka yi rasmul nasakin su na rasam wa abin din tilawa wal hukum. Akwai ayoyin da da ana karanta su amma an yi nasakin su, ba sa cikin qur'ani yanzu. Akwai kuma ayoyin da an yi nasakin hukum ne amma duna tilawa, ana karanta tilawar su amma ba a aiki da hukuncin su. To su kuma wannan daga cikin wanda aka cire ma su daga cikin qur'ani. Sun manusuka ba'adu, daga baya sai aka yi nasakinta. Kuma yawanci irin wannan nasak din, lokacin da Allah ya saki ya so a yi nasakinta, kawai duk wani wanda ya haddace ta yayi waye gari ya ji kawai ya dina jin karatun, yayi ya kawo, ko da ya tashi zai bita da safe, in ayi nasakinta in ya zo gurin kawai ya ji wannan ayar yayi ya kawo, sai dai ya karanta ta gaba. Wancan shi ma yayi, wancan ma ya je yi, sai ya kasa. To irin waɗannan ya faru in suka je wajen manzo Allah ya ce an cire, ni ma ba zan iya karanta ta ba. Shi da Allah ce sanu qur'uka fala tansa illa yawwa wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu wa qur bi zin ilma la tuharrik bihi lisanaka li ta'jala bi inna alaina wa qur'an fa idza qara'nahu summa inna alaina bayana. Saboda manzo Allah yana haba haba in yi Jibril da saukar da ayoyin Qur'ani, zaka je yana ƙoƙarin karantawa, yana bin sa saboda shauƙin. Shi ne aka ce kawai ka saurara in manzo Allah sallallahu alaihi Jibril ya zo ya karanta ma, kar ka motsa bakinka, kada ka yi, yana gama kawai ka ji kuma ya shiga kwakwalwarka. Saboda shi ilimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ne, ba a koya ake ba. Akwai bancin ilimi da koya da kuma ilimi na wahayi. Shi ilimin koya sai ka ba da hankalinka, ka an koya maka, sannan kuma ka maimaita, sai ka kiyaye shi, sai ya zauna. Amma shi ilimin wahayi kawai haka yake shiga. Wani lokaci ma yana bacci za a saɗaɗa mara shi ya ji kawai. Wani lokaci za a jefa mara a zuciyarsa ne kawai sai ya je na faɗarsa. Mun ji?
Ke sa shi in an zo da irin wannan ilimin, wannan saƙon da mala'ika Jibril in ya zo da shi, to ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin nan ko da yana gangidi sai ba zai taɓa, sai ya shiga. Ko ba zai taɓa cewa gabani ya shiga, in ya shiga nan gabani ya isa kuma ba zai taɓa mantawa ba. Gabani ya shiga, ai gabani ya isar ba zai taɓa mantawa ba. In aka ba shi saƙo ya isar wa mutane, to gabani ya isar wa mutane manzo Allah ba zai taɓa mantawa ba. Ko wani aiki aka ce ga yanda aikin yake, aka koya maka kafiyar aikin, to ba zai taɓa manta shi ba, sai ya isar, sai kowa ya sani. To ɗan adantaka sai ya tuntuɓe. Mun gane? A ɗan adantaka yana iya tuntuɓe, yana iya mantuwa a saƙon da baya isar da shi kowa ya iya, to kuma wata wajen aikata ya manta. An gane? Don a nuna mana manzo Allah ɗan adam ne, amma an ba shi aikar gabanin ya isar, to ba zai taɓa manta ba. Bai taɓa haka ba kwata-kwata a tarihin manzo Allah. Mun fahimta? Kamar manzo Allah Jibril ya zo ya saukar mar da ayoyin, ya mar juyanta, yana mar juyanta, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iya gaba ɗaya. In aya 10 ne aka sa mana ita, to nan take ya iya ta. Sahabbai in sun zo a kira kutabul wahayi a karanta musu su rubuta, sauran mutane masu hadda su cafa, sai kowa ya iya a gari. To wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zo yana karanta, yana karanta, sai ya tuntube, nan take kuma wani ya gano. Yasa ta nan manzo Allah yana karanta karatu a sallah da ya tuntube, ya ce na wane yake, me yasa ba ta da ni ba? Mun fahimta? To yana iya mantuwa kenan. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an koya mana yadda kaifiyar sallah take, ya koyar da ita. Sallar azhar raka huɗu, la'asar raka huɗu, magariba uku, azhar isha'i huɗu, asuba nawa? Biyu. A sallah mai raka huɗu akwai zaman tahiya biyu, ko akwai na farko akwai na ƙarshe. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana a sallar asar ya sallame a raka'a biyu. Sabon kuma kowa ya gano cewa manzo Allah ya mantuwa, sai dai ya musu gizo suka kasa tambaya. Bayan manzo Allah ya fita, har ya fita ƙofar masallaci, wani sahabi ya je da kira Zulyadain, ya ce ya Rasulullah, a kusurati salata amna sai ta ya ce ban manta ba, sa'an nan ba a yi wahayi an rage ba. Ya ce a to ya Rasulullah, bal nasita, kai mantuwa. Sai tambaye sahabai, ya ce manzo Allah ya tambaye sahabai, ya ce shin abin da Zulyadain ya faɗa gaskiya ne? Ya ce suka ce eh. Kaga nan ya manta, amma yaushe ya manta? Bayan ya isar da saƙon. Amma gabanin isar da saƙo ba zai manta ba. To haka nan akwai ayoyin Qur'ani da bayan an iya su an yi komai, shikenan Allah masarki ya ga damar nasakin su, yake ne ya cire su daga zukatan mutane, har manzon Allah ba zai iya karanta ba, kowa ma ba zai iya karanta ba. To in wannan ya je yana cewa ni fa aya kaza ta kasa zuwa mu, wannan ma ya ce haka, in aka dunguma ka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan ya ce ni ma an cire mu ita. To har sun gane. To wannan tana daga cikin wannan ayoyin. Ga ita ayar yadda take: ballugu qaumana an qad laqina rabbana faradiya anna wa radina anhu. Dan wannan juz'in da ana karanta ta, inji ana ya ce muna karanta ta da, daga baya sai muka kasa karanta ta. An gane? To Allah masarki wannan ayoyin bayan an ana baban ana ya rasu a yaƙin Uhud ko? An aka baban sa ya rasu, baban Jabir ya rasu a yaƙin Uhud. To shine lokacin da Jabir hankalinsa ya tashi, ana ta kuka, dangi suna kuka. Yaje za mu karanta hadisin gaba, yana ƙoƙarin yaye fuskarsa, wurin suna hana shi, hankalinsa a tashe. To shine aka saukar da wannan ayar: wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'u inda rabbihim yurzaquna. Akan me kuke kuka ga mutumin da shi yanzu haka ina raye ne a wajen Allah man sarki? Mun ban mace wannan? To wannan kaga kamar tasliya ne a nuna musu babansu bai tafi a banza ba, kuma shi ma a yanzu nan yana alfahari da mutuwar da yana jin daɗi, kai ma yana muku fatan ina ma an kashe ku kuma. Akan haka za ku daga hankali? Mun fahimci wannan? To wannan kenan. To nan da aka ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabil amwatan bal ahya'u inda rabbihim yurzaquna. Me mutuwa? Mutuwa hakikatan cewa a samu farqatul badani al jasad an mene an ruh wa farqatul ruhi an al jasadi.
Shine a samu rabuwa tsakanin gangan jiki da ruhi, shine mutuwa. Dan adam murakkab ne minar ruhi wal jism. In aka ce wani dan adam, shine ibara ne, wani abu ne wanda yake wannan gangan jikin da muke gani na zahiri da wanda yake gabbai ne na dan adam na zahiri wanda ba ma iya ganin sa amma suna cikin sa. Yanzu kamar dan adam yana da zuciya, zuciyarsa gaba ce ta zahiri? Ta zahiri ce mana, ana iya taba ta ai, gaba ce sosai, gaba ce, ajiza ne, jizi ne, jisim ne, ɓangaren jikinsa ne. Koda fa ɓangaren jikinsa ne, da yake da kunne, kunne shi dai ana iya ganin sa a wannan a zahiri, amma gaba ce, juzi ne na jikinsa, jisim ne, yana ana iya taba shi. To haka na zuciyarsa ana iya tabawa, funfunsa ana iya tabawa, eh, ƙodarsa ana iya tabawa, sefarsa ana iya tabawa, hanjinsa ana iya tabawa, tumbinsa ana iya tabawa. To wa'annan da tumbi da huhu da zuciya, su wannan dukan suna ɓangaren menene? Jisim, ɓangaren jiki ne. Sai kuma akwai arro, shi kuma ina yake? Allah ne kaɗai sai inda yake, amma ana iya taba shi. Shine yana da mada ne, amma ba ma dan adam duk yanayin da ke bari ita ba Allah ya ɓoye shi, amma hakikatan yana da mada kamar yadda zuciya take akwai ta, aka na menene shi wannan rai ma yana da shi. To shi da wannan ƙodar da ido da kunne da hanci da kayi da kafa da farce suka taru da rai, suka taru suka yi mene? Ɗan adam. To aka ce ɗan adam ya rasu, to kenan wannan ran shine ya rabu daga wayannan gangan jikin. Ina rai yake? Wani Allah ne kaɗai san inda yake. Masana masu bincike sun yi iya bincikensu don su gano inda rai yake, shine dai sun kasa ganowa. Shi ya sa ma da za su karanta faɗin Allah da ya ce wasu alunaka annar ruh wala ruhu wa ma utitu min al-ilmi, shikenan da su huta. Kenan wannan aya ta ce ta tabbatar da akwai ran, amma dai ina yake? To wannan ko ba a san inda yake ba. Ina yake? Ba san inda yake ba. Hakikatan akwai shi? Eh, hakikatan akwai shi. Shin makhluk ne, wani ɓangaren halitta ne? Eh, wani ɓangaren halitta ne. Akwai shi kuma kamar yadda akwai zuciya, akwai koda. Eh, akwai shi kamar yadda zuciya akwai ta, mada ce, wani abu ne. Amma ita ana iya ganin koda, ana iya ganin hunhu, ana iya ganin hanji, ana iya ganin hanta, amma ba za a iya ganin ba rai ba. Ta yi sa'annan wannan gangan jiki da wanda yake lulluɓe a cikin ciki da wanda muke iya ganinsa a zahiri, irin ido muna iya ganinsa, da kunne muna iya ganinsa, da sauran zuciya da suke iya taɓuwa har su ɗan samu larura ko dukansu ko, to su ne jagororin ɗan adam a nan duniya, wanda in an taɓa su ɗan adam zai iya ihsasi, zai iya ji. Kusan 90 cikin 100 su ne an taɓa ɗan adam ɗin yake ji, su ne kai tsaye ke taɓa. Ran ko ba a iya kai ba zuwa gare shi sai ran mutuwa. Mun gane? Shi yasa aka ta fisga ran ake fisga, wannan zai ce garka, wannan shida ta na shida. In an ta fisga ba hunhuwa ke fisga ba yayi mutuwa, ba ido ake cafka ba fisga ba, ba kunne ake fisga ba, ba hanji ake fisga ba, me ake fisga? Eh, rai ne ake fisga. To kuma tun daga ranar mutuwa shi kuma rai sai ya jagoranci ɗanɗana daɗi ko akasinsa na ɗan adam. Kamar yadda a nan duniya in mutum ya taɓa wani abu mai laushi, da mai yake taɓa? Hannunsa ne. Hannun da zai ji ko ran da zai ji? Idan aka ɗan tsokani idansa, menene zai ji? Eh, me zai ji? Idan ne zai ji. Idan ya sa wani abu mai daɗi a bakinsa, me zai ji? Bakin ne. In ya sa wani abu a cikinsa lokacin zafi ya sha ruwa, zaka cikinsa ya ɗauki mene? Sanyi. Me yake jin wannan daɗin na wani abu da ya shiga cikinsa a duniya? Ciki. To shi kuma duk rai, duk wa'ina abubuwa haka ina ɗan rakiya ne inda a duniya ne. A ranar gobe kiyama kuma jin gangan jiki shi ko mene ne? Shi ne ɗan rakiya, ran shi ko shi ne jagora. To an ce an mutu, Kenan nan da aka ce kar ku yi tsammanin wa'annan suka mutu sun diddige nan kamar me sun tafi a banza. A'a, bal ahya'u inda rabbihim, wata irin rayuwa ce wace ran ne ke ɗanɗanawa. Mun gane? Mun gane? Amma mutuwa suka yi, hakikatan mutuwa ce yadda kowa yake yi, to amma su suna da wata miza, kamar yadda sauran wanda ma ba ta hanyar jihadi ba, idan ya mutu da imani, tun a cikin kabari za a fara ɗanɗana mara abubuwan da Allah ya tanadar man na lahira, na ni'ima. Haka nan idan aka samu akasi na azaba, shi tun a kabari za a fara ɗanɗana mara. To kuma a can ɗin duka ran ne zai ke fara me zai ke ji wannan gangan jikin ya sa ma yana mutu an ka taɓa ba zai ji ba. An gane? In ka taɓa shi yanzu ana so kasa ba zai ji ba, sai dai an hana mutum a taɓa jiki jikinsa ko a tsaga jikinsa saboda alfarma ɗan adam, amma ba dan zai ji wannan abu ba. Saboda yanzu wanda zai ji zafi ko sanyi menene? Rai ne. To na har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har rayukan annaba su ma haka ne. To in ba mu gane ba, tambaya: annaba suna mutuwa? Su ma mutuwar su a gangan jiki ne da rai su rabu, ko kuma ba kamar irin tamu, ko kuma tasu daban ne? Haka ne. Yasa yanda dan adam in ya mutu ya daina tafiya, ya daina magana, to haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annaba mai suka mutu sun daina tafiya, sun daina magana. An gane? Amma suna da wata daraja, suna da wani matsayi a tun a kabari. Haka nan kuma har aje filin kiyama, har aje aljanna, suna da wani matsayi ƙari akan me na sauran 'yan adam. Kamar yadda a nan duniya din ba su zama ɗaya ba. A aƙidar musulunci, aƙidar mu ta Ahlus sunna wal jama'a, cewa annabawa mutane ne, amma sun fi duka mutane daraja. Ba kamar da suke mana shari ba, cewa muna cewa in mun zo qul inna ma ana bashar mislukum yuha ilayya. In mun zo sai mu tsaya kai mu ce inna qul inna ma ana bashar, sai mu shiru. La, ba mu taba shiru ba, wani wanda ya taba shiru. Muna cewa qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya, cewa mu mutum ne kwatankwacin kamar yadda dan adam. Shi yasa sahabbai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa fa akthiru alayya salat, fa akthiru alayya min salatikum, ku yawaita mini salati, fa innaha ma'arudatun alayya, salatin ku ana bujuro musu. Nan sahabbai suka ce, ya rasulullah, a tu'uradu alayka wa qad armaita aw bulita? Ah, yanzu ya rasulullah, kace ana bujuro ma da salati, kuma a bujuro ma da salatin mu in mun yi kace kana ji, bayan kuma ka mutu ka diddige. Ta yaya? Hadisi ne ingantacce.
Sun sawwara zai iya zama inda kuɗin ɗan adam.
Shi kenan suna kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk a matsayin dan adam, sun ga yana cin abinci, yana shan ruwa, yana duk abu da yana tafiya, yana komai, yana rai lafiya, sai su gaida shi. Har ya taɓa gurɗewa kamar yadda mutane suke gurɗe, aka je aka ɗaura shi, aka mar magani. In yana zazzaɓi su samu yana jibi, wata rana suka samu yana tagumi, ana shafa man ruwa. Su Aisha hankalin sai ta ya ce ashadul bala al anbiya thumma al amsal fal amsal. Sun ga yayi zazzaɓi, sun ga yayi kaza, sun ga ya aihu, sun ga an haife shi. Shi yasa kenan dan ya ce salati sa salatu ku za ke zuwa mun, suka yi tambaya. Su ko ina suna tarayya da shi a wani guraren na dan adantaka. Sun fahimce kenan in ya mutu ma zai me? Zai diddige. To shine manzo Allah ya ce a'a, Allah mu sarki ya haramta wa ƙasa, shine ajsadul anbiya. Allah ya haramta wa ƙasa ta ci ajsadul anbiya. Ka ganin kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cire annaba daga sauran me? Gama garin mutane. To shine duk wani wanda yake a matsayin dan adam ne, in an faɗi wani hukunce hukuncen dan adantaka, to kowa ya shiga ciki, sai dai wanda nasu ya me ya cire shi. Sa'an nan nan ɗin nan da ake faɗar falalar me shahidai, kaga ai shahidai kaman kowa suke yi, to amma saboda sun mutu a fagen yaƙi sai aka faɗi wata falala menene za'ida, ƙari akan sauran gama garin mutane. Shi yasa ma aka ce kada ku yi tsammanin kamar su kuke. Mun fahimta? Suna da wani ƙarin falala su, ƙari akan wani sauran mumunai mutane. Ko kai mumuni ne, duk salaharka, To idan ka mutu a hanyar yaƙi, to kana ƙara samun menene? Falala ƙari akan falalarka ta imani da sauran bin Allahnka. Mun fahimci wannan? Haka nan idan mutum ya zama annabi, to yana da wata falala ƙari akan sauran gama garin mutane salihai, saboda annaba su ne shugabannin salihai ko? To da haka ta a mutane ba ɗaya ba ne, barantana a ce wai a mu a ƙira mutane suna, barantana a ce sauran mutane duka ɗaya ne. Amma dai yanda manzo Allah sauran mutane suke mutuwa, haka manzo Allah yake mutuwa. Shine da daga lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, an daina ganin sa, ya daina cin abinci, duk wani abuwa da yake iya yi lokacin da yake da rai ya daina. Amma rayuwarsa ta barzakh ya kuma hayatul barzakhiyya, kamar da sauran mutane mummune duk suna hayatul barzakhiyya, sahabbai suna hayatul barzakhiyya. Akwai asa da suka nuna wayannan sahabbai din da suka mutu a hayatul barzakhiyya, rayukansu za a sanya su a cikin waɗansu tsuntsaye na aljanna. Kowane tsuntsaye za su ke yawo da su, suna shawagi da su a kan al'arshin Allah. Akwai waɗansu fitulu kamar irin na zinare, waɗansu fitulu ne ƙarƙashin al'arshi. In suka yawata, suka yawata a cikin aljanna, in za su huta su je su shiga, sai su hau kan wani irin fitulun, irin fitulu da ake sanya a gidan manya ko masallatayya, irin masu yawa wanda ake sanya su da wani kamar igiyoyi haka ko wani sarƙa. To haka ne suke ƙarƙashin al'arshi. Mun san kuma dama ita Jannatul Firdaus tana cikin menene? Ƙarƙashin al'arshin Allah ko? To wayannan a shahidai rayukansu za a allaka su, a sanya su a cikin kundin waɗannan tsuntsayen suna yawo. Kaga wanda sun samu wata miza ƙari akan sauran wa? Eh? Sauran mutane. Amma wace irin mutuwa suka yi? Sauran mutuwa ne irin ta mutane, cewa yanzu ba za a sake fitowa su yi tafiya ba, ba za a sake yin magana ba, za a sanya su a cikin kabari. Dama shi jiki tunda shi ne jagora a nan duniya, aka ɗauke ran aka yi sama da shi, in na mumuni ne, in na kafiri ne a yi ƙasa da shi. To nan take jikin an yi wasa ma zai riɓe ne, saboda ba shi ne jagora ba. An ɗauke jagoran, yanzu an tafi da can, wancan ne zai ke ɗanɗana abin. Mun fahimci wannan? Yawa, to sun yi wannan mutuwa, amma suna da wata falala da miza da ni'ima ƙari akan sauran muminai. Da duk imanin mutum mumini, duk imaninsa, in bai mutu hanyar shahada ba zai samu irin wannan abin da aka tanadawa shahidai ba. Mun fahimci wannan? Da wannan shine. Amma da za a ce mutuwa suka yi, mutuwa suka yi. Annaba suna mutuwa, eh, annaba suna mutuwa irin yadda mutane suke mutuwa, irin yadda mutane suke mutuwa, amma suna da wata miza, wata falala ƙari, irin rayuwar da za su yi a cikin kabari, rayuwar da za su yi a barzakhu, ba irin ta sauran gama garin mutane ba ne. Saboda ɗan adam yana da gidaje guda uku, kowace rayuwar ita daban take. Shine rayuwar akwai gida na duniya, gida na duniya daga lokacin da ya fito daga cikin mahaifiyar mahaifiyarsa ya yi girma har yi hankali, to yana da wata rayuwa a nan, ita ce hayatu duniya. To gida ne, cikakken gida, masauki ne, mataki masauki ne da yake keta shi a iya rayuwarsa ta nan duniya. Idan ya gama rayuwarsa ta nan duniya, to yake nan ya mutu, to gabanin a tada kiyama zai yi wata rayuwa da ake kira barzakh, hayatul barzakhiya. Shi ma gida ne mai cin gashin kansa. Sannan an gama rayuwar barzakhiya, to yake nan sai kuma hayatul yawmul akhir, ranar lahira. Mun fahimta? To a nan duniya da gangan jikin mutum da wannan rayin suna ina? Suna haɗe. Ta haka a nan gurin da ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa da komai, yana iya ɗaga hannunsa, ya ɗaga ƙafarsa, ya ci abin da yake ci, yake so ya ci, ya yi kaza duk da kansa, da wa'annan sassan gaban jikin da aka mai halarce shi da su, wanda kowane waɗannan jawari ne, suna da amfani a jikinsa. Hannunka yana da amfani a jikinka, shi yasa aka mashi. Kunnenka yana da amfani a jikinsa, shi yasa aka mashi. Jinka yana da amfani a jikinka, shi yasa aka mashi. Akwai bambanci tsakanin jin da me? Da jin da kuma kunnan. Yasa ko a babin jinayat, a babi na shari'a, idan mutum ya guntule mutum kunne, to za a ce na faɗi ya guntule ma kunne, fatar kunne guntule ma, sai a jin nan ya taɓa ko bai taɓa ba. Idan ya guntule mara kunne, ya rage mara ji, to yake nan guntule kunne rabin diya zai bashi.
Kun san diya yanzu? Diya ɗan adam fa miliyan nawa ne? Miliyan 800. To in mutum ya guntula mutum kunne, wannan fatar kunnen, to zai bashi rabin diya, miliyan 400 kenan. Idan kuma sai a duba a gani jin ya tabu, in bai taɓa ba yake ne a ce to iya nan zai tsaya. Hakan ya guntula man kunnuwa guda biyu, jinsa yana nan garau, sai a ce to yanzu iya zai tsaya diya cikakkiya ɗaya. Amma da zai guntule man kunnuwa fizika a gaba a ganin su, ya guntule wannan da wannan, sa'annan kuma aka ji cewa da yana ji garau, amma sakamakon guntule man kunne da kuma jin to ya taɓa, to diya biyu zai biya. Mun fahimci wannan? A yake nan duk kayan adam yana da amfani ko? To a nan duniya, rayuwar duniya, da gangan jikinsa da duk wata gabarsa tana da amfani. To da ran kuma suna tare. Ana cire shi in ya mutu, to yake nan gangan jiki ya daina amfani kwata-kwata. A lokacin kuma he mene? Sai rai. Duk zaman da za a yi, tsawon zaman da zai a kabari har a yi tayin kiyama, wannan gangan jiki ba za su sake haɗuwa ba da me? Da ran, sai ranar gobe kiyama. Iya wanda zai ke ji ni'ima ko akasinta shine me? Ran. Amma gangan jikin ba abin da zai ji. To in aka yi tayin kiyama shine gida na uku, sai gangan jikin da ran su dawo. Wannan gangan jikin kai ɗin nan, kai ɗin nan ne, kai ne, ni ɗin nan, ni din ne. Malam Muhammadin da muka sani a nan masallacin, na'ibin liman masallaci, ladan masallaci, kula da masallaci, shi din ne. Idan ya mutu ya ko aka kai cikin kabari, to gangan jikinsa, wannan gangan jikin surar muke gani, ni innan surar nan ina shiga kabari, to yake wannan gangan jikin na zai diddige. Yanzu kawai duk wani ni'ima da muke fata Allah ya ni'imta mana ita da za mu ji a rayuwar barzakhiya, to wannan ran ne kawai zai tantara. Mun fahimta? To in aka yi tayin kiyama, to shi a kalo wannan gangan jikin na da diddige, gangan jikin malama da diddige, sai a tattaro su duk inda yake, sai a haɗa su da wannan ran nasa, dama yana can inda yake, sai sadu, sai a sake sabon rayuwa. Shi din ne memory ɗinsa da tunaninsa duk ya dawo da gangan jikinsa, sai dai kawai za a ɗan ƙara shi, a girmama shi, a ƙara mana kyau da sauransu. Duk wanda ya samu shiga aljanna za a yi wannan. In ɗan wuta ne kuma ya amuna ta, ya ƙara mana girma don wuta ta samu abinci. Mun fahimta? To wannan gidaje guda uku dukansu kowace irin rayuwarsa daban take. Rayuwar duniya gangan jiki da rai, rayuwar lahira gangan jiki zai diddige, sai kuma me rai ne kadai yake jagoranta. Rayuwar barzakai, rayuwar kabari, in an koma filin kiyama aka tada mutane za a yi hisabi, dan wuta ya tafi wuta, aljanna ya tafi aljanna, Allah sama cikin ta, to kuma gangan jiki namu ya dawo ya haɗu da rayin, shikenan sai a yi sabuwar rayuwa. Mun fahimta? To da haka shahidai da annabawa duka irin rayuwa kowanne yanda kowa ya mutu aka suke mutuwa. An gane? To amma shi wannan ran da za a ni'imtar da shi din ne, to shine ta annabawa ya ƙara musu falala da ƙari da tsare-tsare. An gane? Wanda duk lokacin da kai ma salati shikenan za a bujuro mata salatin iya gani. An gane? Haka nan kamar yadda mazala ke cewa duk mutumin da ya je masa sallama za a bujuro mata da mayamar da ransa, fa yaruddu alaihi salam. To wannan annaba kenan. Amma wannan ba annabawa ba fa, la, su ba haka ba ne. Mun fahimci nan? Wannan shahidai rayukansu na za a sa a cikin wani kundin tsuntsaye na aljanna suke yawo da su, wanda ba shi ba fa duk walitarsa in ya faɗa mace ina ka samu dalilin. Mun fahimta? Ina ne? To Allah ya taimake mu, Allah amfani da babu da muka ji, ya ba mu ikon yin aiki da su. Ina ga ana ta nuna mun lokaci yayi, za mu tsaya nan gurin insha Allah sai darasi na gaba. Allah masarki ya kai mu lafiya. Idan Allah ya dawo da dakta to shikenan insha Allah sai ya dora daga inda muka tsaya. In bai dawo ba insha Allah za a ci gaba. Allah ya taimake mu. Za a kira sallah insha Allah, ka kira sallah inda mai tambayoyi kenan za mu ba dama a yi tambayoyi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.